Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha. Yau bidiyon mu mai matuƙar muhimmanci ce domin za mu nuna muku dalilan da waya za ta iya haifar da matsalar da idanuwan mutum zai iya mutuwa gabaki ɗaya ko ya lalace. Bari mu je bidiyon namu, amma kafin nan ina roƙon da ku danna min subscribe sannan ku latsa min ƙararrawar sanarwa. Na gode. Abubuwan da yake janyo wa mutum idanuwansa wayarsa take iya lalata ma idanuwa shine mutum zai iya barin wayarsa ta zama a cikin wannan yanayin kalar hasken. Gashi nan kuna gani haske bau, kuna gani haske mai yawa sosai, musamman da daddare idan kana danne-danne a wayarka da irin wannan hasken mai tarin yawa, abu ne mai matuƙar sauƙi ya haifar wa idonka gagarumin matsala. Sannan kuma da duk application in za ka shiga duka gan shi a cikin haske, gashi dare ne. So wannan matsalar ta kasancewar kowane application da komai na screen ɗinka ya haske haka fau zai iya haifar ma da gagarumin matsala. Bari mu nuna muku mafita ko kuma hanya dabarorin da za ku bi ku kare lafiyar idonku daga illatuwa yayin kallon waya mai tsayi. Domin za ka ga wani yana iya chatting a wayarsa ya awa da awanni yana yin chatting, kuma hakan lallai tabbas ko tantama bana yi, hakan zai iya haifarwa da idonsa mummunan illa. Bari in nuna muku yadda za ku bi. Abu na farko dai shine za ka nemi gurin search. Idan ka nemi gurin search, kun gan shi nan a wayanmu, za mu latsa shi sai mu shiga, gashi nan search, sai mu shiga sai mu sa misali blue. Za mu rubuta blue light. Kun gani mun rubuta, gashi nan ya fito a sama. Kun gan shi a sama, blue light, gashi nan kun gan shi. Sai mu latsa shi kamar haka, sai mu sauko ƙasa. Kun gan shi nan an sa blue light. Kun gan shi a kashe yake a nan wayar. Za ku ga me zai faru muna latsa shi. Muna latsa blue light ɗin nan, za ku ga me zai faru. Kun ga screen ɗin wayarmu ya canja daga fari ƙaƙal, daga farin haske ya koma ya zama yellow yellow. So masana kimiyya sun ce kala irin wannan yellow yellow ɗin nan ita ce ba ta fiye wa idanuwa illa ba kamar farin haske. So bayan ka yi wannan, har yanzu akwai abubuwan da ya dace ka yi. Don haka wayarka za ka kuma dawowa gurin search, kun gan shi nan mun latsa, sai ka rubuta dark. Kun gan shi nan ya kuma fitowa dark ɗin, sai mu latsa shi kamar haka. So a nan mu ma za mu ga cewar ga wani alama nan guda biyu. Kun ga gurin dark an sa wayar ta yi duhu. Kun ga gurin light ga shi nan kuna gani an sa wayar ta yi haske. So za mu latsa gurin dark ɗin nan, za ku ga wayar mu ta yi duhu yanzu. So kun ga yanzu wayar mu ta yi duhu. So kuma tana yin duhun nan, tsaya mu nuna muku. Za ku ga misali applications ɗinmu wasu daga ciki da yawa za ku ga duk sun yi duhu. Misali kamar misali kun ga YouTube. Kun ga YouTube ɗinmu ya yi duhu, ya yi baƙi. So duk haka za ku gani. Kun ga YouTube ɗinmu ya yi duhu, ya yi baƙi. Wanda in ba a dark ɗin yake ba, da ba a dark ɗin yake ba, za ku gan shi ya yi abin nan ne. Za ku gan shi ya yi haske ne. Kuma hakan yawan kallon haske ɗin zai iya wa idanuwanka illa. Don haka muna roƙon jama'a da ku dinga amfani da wannan dabara ko da yaushe a cikin wayoyinku. Ku dinga sa wayarku ta kasance, ku dinga sa ta a cikin dark mode, sannan ku dinga kula da wannan blue light ɗin, ku dinga kunna ta da daddare domin za ta canja daga farin haske zuwa a cikin wayoyinku ya koma zuwa ga haske mai yalo-yalo, wanda hakan zai kare idanuwanka daga lalacewa. Sannan kuma zai taimaka wa application ɗin da kake kallo da su ko kake wani abubuwa kamar irin application na kallo ne ko kuma irin su YouTube ne, su social media.
Ɗinka, su Instagram da waye, duk za ka ga sun yi baƙi, sun yi duhu. So hakan zai taimaka wa idanuwanka wajen kariya daga lalacewa. Ina fatan wannan bidiyo ta ƙayatar da ku. Idan ta ƙayatar da ku, ina roƙon da ku danna min subscribe, ku latsa min ƙararrawar sanarwa, sannan ku liking ɗin bidiyon nan, kuma ku sharing ɗinta zuwa ga 'yan uwa da abokai arziki. Na gode, mu huta lafiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.